Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar fatattakar wasu 'yan ta'adda daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Benin sakamakon yunƙurin juyin mulki da aka yi a yanzu haka. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotanni domin ku ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Babu shakka mai sauraro, kamar yadda aka sani a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ƙara samun tsaro da kuma yadda jami'an sojojin ƙasar Nijar ɗin suke fafutuka wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda a koda yaushe suna samun nasara a kan 'yan ta'addan. Inda a yanzu haka mai sauraro, a wani labari na daban, bayan kun saurari irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu, za ku ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Benin sakamakon juyin mulki da aka yi, wanda a yanzu haka za mu iya cewa mutane da yawa suna bayyana cewa da ma an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin ɗin. Duba da irin yadda wasu da yawa suke gani a ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu ci gaba bayan juyin mulkin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas ba haka ba ne lamarin yake, ya danganta da wanda zai hau kan kujerar. To a halin yanzu dai mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwar fata alheri, ina so a yi min partagen bidiyon ga ya shiga ƙauye. Ko dai yaushe muna nan dai ƙauye har yanzu, mu mutanen ƙauye ne, ba za mu taɓa rena ƙauye ba. Kuma kira na muke yi ga mutanen ƙauye ko da yaushe. Kamar irin abubuwan da muke gaya muku ko da yaushe. To kun gani shekarar jiya ran Landi da kasuwar Ƙirya gaci, kun ga irin abin da ya faru a kasuwar Ƙirya. A kasuwar Ƙirya a ga cikin garin Ƙirya. Ranar alhamdulillahi Allah Ubangiji ya ba sojojinmu na Garde Nationale nasarar cafke wasu masu ba 'yan ta'adda bayanan sirri. To abin da muke kira a wannan wurin yasa nake faɗa maka wannan shine muna kira ga mutanen ƙauye ko da yaushe, ko da yaushe a iya kiyayewa. Ta'addanci ba abu ne wanda za a shiga a hita. Ka shiga lokacin da ka ga dama, ka hita lokacin da ka ga dama, ba shi ba ne ta'addanci. Ta'addanci in ka shiga sai mutuwa. Ko ka ya ishe ka, ka so ka hita ba ka hita, in ka hita za a kashe ka. Kenan gwammu wanda bai shiga ba, muna roƙo ga Allah ya tsare duk yadda zai iya kiyaye wannan abu. A kasuwar Ƙirya shekarar yaran Landira da kasuwar Ƙirya gaci, sojojin masu albarka sun yi nasarar cafke wasu kusan mutum bakwai masu ba 'yan ta'adda bayanai na sirri. Daga cikinsu idan aka ce maku akwai sauran tsohon mayar, akwai a yankin tsohon mayar, sai in ce muku daga cikinsu akwai tsohon tsohon ma'aikata na garin kwamitin Ƙirya, a cikin Ƙirya, na cikin garin Ƙirya.
To wannan irin abun shine ba wani abu bara kan mutane ba, kwaɗai tsakanin masu saida musu essence da masu saida musu pièces détachées na moto da masu kai musu mai da masu abubuwa ga su da masu saida musu kayayyaki daban-daban waɗanda suke communique da su suna saida musu kayayyaki. To irin waɗannan abubuwan na muke kira ga mutanen ƙauye a iya kiyaye da shi. Ta'addanci ba sana'a ba ce wadda na shiga lokacin da na ga dama in hita lokacin da na ga dama. In ka shiga, ka shiga, ka saura ciki ne. Daga hita sai dai mutuwa. Kenan ya kamata mu kiyaye duka irin abubuwan da za mu yi mu na ƙauye, kada kuɗi su ja mu. Dan dala ita ce ga jan mutum, sai ta ja maka rashin lahiya. Dala ita ga ja ma kashi, ita ga sa ta ja ma ɗan uwanka kashi. Yau da kaga cikin gari guda sun samu mutum guda agent, to kakka tsammani garin wai ya tsere. Duk wanda a kusa garin, in kai kana ganin ana ba kuɗi an ƙyale ka, to in baka yi hankali ba sai a kashe ɗan uwanka. Idan baka yi hankali ba sai a kashe na kusa gari kai dai saboda kai ana ba kuɗi kawai. To shi yasa muke kira ga mutane na ƙauye, duk yanda za ka yi ilfoki a ce bidiyo kan gana mu in télé bai kai ƙauye, bidiyo kan gana mu suna zuwa ƙauye, saboda ba duk gari aka kama télé ba. Akwai garuruwa ƙauye wanda ba su samun télé, kayan su samu wannan labarun, ire-iren wannan labarun sai sun jima. To saboda haka muka yi wannan bidiyo, duk da waya ka ga hannu ana iya tura maka saurara, saboda ku kiyaye. A kiyaye. Duk inda kuka ji an ce 'yan ta'adda sun fara biyo wannan, da kaga sun yi shiga ɗaya, sun yi shiga biyu gari, to wallahi suna da masu ba su bayanai na sirri. Da inda suna da masu ba su bayanai na sirri ba su yin tsoron komi. Sai dai ka ji an ce ana kiran sojoji ba su zakkuwa, ana kiran sojoji ba su zakkuwa. Il faut que mu fahimta. Yau ba a ce maka ga wanda ya haɗe kai da ɗan ta'adda, kaga za ka yi ka in mashi. Yau a bar sojojin mu tsakanin su da 'yan ta'adda a ga mai cin nasara. Amma soja ya taso ya ɗauko kayan faɗa ya taho, kahin ya kawo wani ya kwanta ya shirya, ko zai zakkuwa ta shirya za a yi da shi, ya za su yi su ta yi. Kenan dan haka sai dai da bayanan sirri, an kiyaye da ba 'yan ta'adda bayanan sirri, a bar ba su bayanan sirri. Idan kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, akwai limarin ne da aka aje, ko kuma ku gwamai wani garin da ke kusa gare ku inda adda ma'aikata, ku gaya musu ga irin halin da muke cikin shi. Amma a kiyaye da ba 'yan ta'adda bayanan sirri, ba haraka ba ce ta ƙwarai.
Jirgin Nijeriya yana hannun Burkina Faso har da ƙarin sojawa, gaskiya ne. Amma Nijeriya ta ba da kyauta? A'a. Burkina Faso ta amshe ma Nijeriya jirgin nan da kuke gani, babban jirgi ne. Wannan jirgin da suke kiran shi C-130 jirgi ne na sojawan saman ƙasar Nijeriya. A daren jiya ranar 8 ga wannan wata na Disamba, sojawan Burkina Faso suka gano akwai jirgi na soji na Nijeriya yana zarganiya a sararin samaniyan Burkina Faso, suka tilasta ma jirgin nan ya sabka. Jirgi ya sauka a Burkina Faso, a cikin shi kuma akwai matuƙan shi guda biyu da sojawa guda tara. Da suka yi binciken jirgin nan sai suka gano da cewa ai jirgin nan yana zarganiya a sararin samaniyan Burkina Faso ba tare da ma an ba shi izini ba, wanda kuma a ƙa'idan jirage wannan abun bai kamata ba, bakka bin ta sararin samaniyan ƙasa ba a baka izini ba, musamman ma jirgin soji. Wannan jirgin ba ƙaramin jirgi ba ne, jirgi ne babba na ɗaukan kaya ko kuma na ɗaukan sojawa. A ƙaramin adadi jirgin yana iya ɗaukan sojawa da parachute su guda 72, ko kuma yana iya ɗaukan sojawa zalla 92 a ƙaramin magana da ake yi. Jirgin yana iya ɗaukan nauyi na kusan ton 19. Jirgin nan kuma kuɗin shi a tsohon ma kuɗi da aka yi, a tsohon kuɗi jirgin nan kuɗin shi miliyan 30 na dolar, har yana zuwa kusan miliyan 65. Ƙasashen ai suka hido bayani suka ce wannan abu ne wanda bai kamata ba, kuma ba su ji daɗin haka ba. Sannan dan kare tsaron sararin samaniyan ƙasashen AES, bayani ya hito daga Burkina, daga Mali da Nigeria a tare a jiya da dare, suka ce sun ba da umarni ga sojawa, duk jirgin da ya bi sararin samaniyan Confederation kin AES ba tare da izini ba, su harbo shi, su watse da shi da abin da ya ɗauka. Nan menene ya kai Nigeria ɗaukan wannan hadarin? A nan menene Nigeria za ta tada jirgin yaƙi ya je har Burkina Faso? Kar ku gani wai ku ce a'a, ai jirgin ne ya bi ta sararin samaniyan Nigeria ne zai tai Burkina Faso. A'a, ku diba map, ku diba carte. Benin makwabciyar Nigeria ce. Burkina Faso, daga Nigeria kafin ka tai Burkina Faso sai ka bi ta Benin, ka bi ta Togo, ka bi ta Ghana, sannan ka isa Burkina Faso. Kenan me ya kai jirgin yaƙin Nigeria sararin samaniyan Burkina Faso? Ta yiwu ya je ya sauke ko wasu kayan yaƙi, ko ya je ya sauke wasu sojawa don su tada amma hayaniya. Wa ya san menene ya ɗauka a ciki? Jirgi da yanzu yana hannun hukumar Burkina Faso, kuma suna nan suna bincike. Za su ba da shi ga Nigeria ko ba za su ba da shi ba, ya dai taka ka'ida, kuma yana nan yanzu a hannunsu da shi da mutane 11 wanda har yanzu ba a faɗi ko sojawan ina ne ba, ko na Nigeria ne ko kuma na wata ƙasa ce ta cikin ECOWAS. Wannan risala ce mai ƙarfi wanda AES ta ba duka duniya na cewa su ba wasa suke ba, kuma duka ƙasashen yankinmu na Africa da kenan, musamman ma ƙasashen CEDEAO, yana da kyau su ƙara lura na cewa AES ba wasa suke ba. Yau AES sun ba da umarnin cewa duk jirgin da ya tashi ya bi ta sararin samaniyan su, ko Burkina ko Mali ko Niger, inda ba shi da izini su harbo shi, kuma sun yi bayani jiya, sun faɗa ma duniya gaba ɗaya. Ɗan Nigeria, ku tashi ma hukuman ku, ku yi ma hukuman ku magana.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance, sakamakon irin wasu suna ganin cewa a yanzu haka irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke samu, tabbas shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya kamata mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su gode masa. Ba don komai ba illa ganin yadda wasu suke ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wani ci gaba da aka samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, to shi ne ya kawo wannan ci gaba. Haka zalika kuma duk wani taɓarɓarewar tsaro da ake gani a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, mutane da yawa idan har sun tashi magana za su bayyana cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ne ya yi sakaci irin al'amuran suke faruwa na rashin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, kamar yadda aka sani, an bayyana cewa ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun fara maganganu dangane da irin yadda aka so a yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Benin. Haka zalika kuma da irin abubuwan da ƙasar Najeriya ta yi a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da wannan lamari, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa abin da shugaban ƙasar Najeriya yake yi, Bola Ahmed Tinubu, abubuwa ne waɗanda ba su kamata ba. Haka zalika kuma ya kamata ya tsaya ya yi karatun ta nutsu, ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa suke fitowa su yi ta maganganu a kansa, kuma abubuwan da yake yi an bayyana cewa abubuwa ne marasa kyau wanda ya kamata ya ringa dubawa kafin ya aiwatar da su. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.